To ni da abin da zai takaitaccen tarihi, zamanin kakan wannan sarki, a zamanin kakan wannan sarkin ƙofar, a zamanin da ba wanda yake shigowa sai ta wannan ƙofar, domin ana rufe ta. Duk badalan a gine take, ba ta inda za ka yi. Duk wanda zai yi ƙofa sai dai ina waje. In zamanin buɗe ta an buɗe, sarkin ƙofa zuwa buɗe, sai kowa ya shigo. In sarkin ƙofa ya ga wanda bai yarda da shi ba, zai yi kiran sai mata tambayoyi. In yi masa tambayoyi ya gamsu da tambayoyinsa, to shi kenan.
A sakamakon haka, a zamanin da faɗin gari ko alƙarya shine yake nuni da ƙarfin mulki da jarumtaka na wannan sarki. Wannan dalili ya sa duk garuruwan ƙasar Hausa sun sha fama da waɗannan yaƙe-yaƙe, domin kowane sarki yana alfahari da murƙushe wani gari don samun faɗaɗa masarautarsa. Ƙofofin gari su ma ba su da amfani ko gurbi idan babu badala. Don haka lallai ɗan juma ne da ɗan jimmai.
To shi asalin sarkin ƙofa dai da ake bashi sarkin ƙofa ko ake kiransa da sarkin ƙofa. Kin san a zamanin da yaƙe-yaƙe ake yi. So amintaccen sarki shi ke bawa riƙon ƙofar. Bayan amintaccen sarki sai ya zama jarumi ne. Jarumi in the form of ya san yaƙi kuma yana da shiri. Saboda za a iya attacking ɗinsu a kowane lokaci. So idan aka ce za a bar ƙofar haka a buɗe, mahara idan sun zo sai su shigo ba a ankara ba sai su ga sun cin mana. Suka yi deciding aka sa gate, bayan an sa gate sai aka ga to waye zai kula da ƙofar? Sai sarkin Kano sai ya ɗauko amintaccensa sai ya kawo shi. Domin a lokacin ba mutane, daga aljanu sai ɓarayi shikenan. Saboda haka dole sai ya zama shiryayye, sai ya zama mai iya yaƙi. Wannan shine asalin sarautar da ake bawa sarkin ƙofa.
Abin da ya sa aka yi mata sarki saboda ya kula da ƙofar da aka mata, da aka maida ta ƙofar Na'isa, saboda kowa zai shigo yana da ikon da zai tare shi ya tambaye shi daga ina kake kuma ina za ka. In ya gamshe shi da wannan bayani, shi kenan sai ya bar shi.
Wannan ai lokacin Hanza aka yi ta. Gwamna Hanza shi ne ya yi ta waccan. Wannan kwa dama ita ce tun ta ainihi.
To alhamdulillahi, shi sarkin ƙofa Almu mahaifina kenan ya ban labari na wata rigima da ana sawa a rediyo na Sabo Wakilin Tauri, wanda aka yi rigima a nan unguwar, wanda an kashe rayuka. Alhamdulillahi dai, alhamdulillah dai sun ba mu tarihi an yi ta'adi, an yi wasa. Wani abokin mahaifinmu da ya aure, washi Sha'ibu Moda, Allah ya mara su, Allah ya gafarta masa, shine ya aure ɗauko wannan mai waƙa. Yan tauri suka haɗu aka yi gagarumin faɗa, wanda a cikin ɗakin kakanninmu aka ringa ɓoye yan tauri. To wannan shine tarihi na farkon na sani mahaifina ya bani.
Dalilin da ya kafa ta saboda badala ta kewaye Kano, kin sani. Kuma kowane ɓangare akwai ƙofofi da ake kamar Kan Sakali da Kabuga da Duka Wuya da Gadon Ƙaya da sauransu. To wannan ƙofofi katanga ta kewaye su. Shine aka kowane ɓangare aka sara masa ƙofa, aka ba ta suna, dalilin da yasa aka ba ta wannan suna. Kuma duk wanda kika ga an ɗauko an ajiye shi a nan ƙofar, to yana da alaƙa da wancan sarki Muhammadu Alwali da kuma ire-iren danginsa. Saboda da ainihi ma ƙofa ta farko a Kano ƙofar Goron Dutse ce, Kan Sakali. Duk yawanci ita ta haifi Kabuga, ta haifi ƙofar Waika, ta haifi Duka Wuya da Gadon Ƙaya.
Ƙofar ake idan an ja ƙofar an rufe, to ɗan ƙasa ce ta cinye shi. To sai wannan da shi ake haɗa a kulle. Idan da ɗan in aka sa shi a nan, shi ne zai juya wannan. In ya juya wannan, to ya kulle. Akwai kuma sasari da muke haɗawa da wannan, sannan a haɗa a ɗaure a kulle.
Na'am, wanda ya kamata kamar da kika ji na gaya miki shine Sarkin Kano Gajimasu. Shi.
Shi ne ya yi ta, shi ne ya ƙirƙire ta kuma aka yi ta. Na to kasancewar dai ni yaro ne a cikin harkar, amma dai zan iya baki tarihin kamar daga kakana wanda ya fi mahaifina da kuma mahaifina da kuma ni kana a yanzu. Kasancewar kakana Abdullahi shine wanda ya zama sarkin Kano, wanda Abdullahi Bayero ya naɗa shi. Sannan daga shi sai mahaifina Hamza Abdullahi, shi kuma mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero shi ne ya naɗa shi. Sannan daga shi sai ni Ɗahiru Hamza, wanda ni ne a yanzu nake zaman sarkin Ƙofar Mazugal, wanda ni ma mai martaba ne sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero shi ne ya naɗa ni.
To, ƙofar Dawanau ƙofa ce mai tarihi. Wanda na faɗa miki, kamar na faɗa, ƙofa ce ta Dawanau wanda tana da tarihi tun daga Katsina wannan hanya take. Tun daga nan har Katsina. Idan an yi fatauci suna tsayawa a Katsina a Dawanau su 'yan Katsinan nan. Daga nan kuma su shigo su hau shigo ƙofar Dawanau. Kuma ƙofar nan tana tarihi, ana shigo da abubuwa na kasuwanci kamar tukunya, tukwane da ake na ƙasa muke shan su 'yan rugun, sukan ɗauko su nan su wuce hanyar su ce. Akwai masu man ƙuli-ƙuli, sukan yi ƙuli-ƙuli da man ƙuli-ƙulin nan hanyar su ce. Akwai itace da ake siyowa irin da ake ɗaurawa ɗin nan, akan yi jakuna taiki-taiki a wuce da shi. Sannan fatake daga ƙulƙul sukan je Dawanau su yi fatocin hatsi su ɗoro a jakuna su wuce su ƙofar Dawanau.
To ai zamani ne ya kawo canja ɗin, amma sarakunan da da mutanen da suna rusa da irin wannan ginin. In ba dan zamanin ba ai ginin daɗin za a bari.
An kafa ta ne sakamakon lokacin da abubuwa da suke faruwa na yaƙe-yaƙe lokacin sarakuna. To garkuwa ce ga cikin birnin Kano, domin kamar yadda sauran ƙofofi suke ita ma haka take. Domin babu ta inda za ka shigo Kano dole sai ta ƙofa. Ta ƙofa ce za ka shigo Kano, ita kuma ƙofar nan a rufe take, saboda haka sai da izini za ka shigo kuma sai da izini za ka fita. To shine musabbabin kafa ƙofa, domin ita ce garkuwa ta Kano.